To kaga in ba gobe Allah ba mu za mu yi? Ko yaushe nakan ce ɗan ɗariƙa har ya tsaya na kalle kallon wani muƙami, to bai ma san me ya kai, domin kai babu wani abun da ba a baka ba. Duk abun da ake ba ga halar Allah, zaman ka almajirin Shehu Tijjani ka samu. Cikin abun da an ka baka guda, idan ƙudurin zamani ya same shi, to shi ne yake kafa hujja da shi.
Ya ce Annabi ya ce mu Shehu Tijjani, a kabari ma zan bi in tsaya gurin ɗan ɗariƙa, idan masu tambaya suka zo tambaya da sun ganda za su wuce. Ya ce idan kuma suka gani suka ce za su yi tambaya, sai in ce tambayar da za a ma wannan an yi, in ji Annabi. To sai ka auna ka ga mala'ika zai ce ma Annabi man nabiyuka ko man rabbuka. To Annabi sallallahu da ya mushe Tijjani wannan zamanin shine Shehu radiyallahu anhu yake cewa ladal qabri ma yus'alu al-abdu an umur fa qul khadimi wa shfa lihi bika ilmi. Ya Rasulullah, a kabari da an ce a tambaye ni, to kafin in ba da ansa ce hadimi na ne. Ya ce ya Rasulullah, ka ceci masoyinka kuma sannan aka tashi, domin Annabi sallallahu ya ce mu Shehu da ɗan ɗari ka bai zama cikin kabari, da zaran aka kai shi ne a kawo shi fada, kuma ɗan ɗari ka bai rufe a cikin kabari. Shi yasa bayan Maulan Mushe Tijjani ya yi wa fata wata
Kwalƙaliya ta faru, domin duk ɗan ɗariƙa ya ga kula ta tun daga mai ɗariƙa. Bayan wata 6 da rasuwar Shehu Tijjani, waƙoƙi suka faru saboda Shehu Tijjani ya ce a wuladi la yaliqu bihim illa su'ara, ‘'ya'yana in na rasu daga Fas su koma Aina. To kuma daɗi ya yi daɗi cikin Fas. Bayan wafatin Shehu Tijjani, sai ni Muhammadu Kabir da sai ni Muhammadu Habib suna cikin jin daɗi. Shi kuma Shehu Ali Tamasini ga shi Shehu Tijjani ya ce in na rasu ka ɗauki ‘'ya'yana ka kai su Aina Madi. To sai ya ga ba su son koma Aina Madi. To sai ya yi ta addu'a, ya yi ta addu'a, sai ɗan ɗan Sarki Suleiman wanda ya zamani da Shehu Tijjani, sai ga ɗan ɗan Shehu Tijjani saman doki, sai ya ce na son dokin, sai ya ce mishi ka bani aron dokin nan naka, ni ma in ɗan hau. Sai ɗan ɗan Shehu Tijjani sai ji Muhammadu Kabir ya fahimci ɗan ɗan Sarki Suleiman sai ya bi Ibrahim a sunan shi, son yake ya ƙwace dokin, sai ya ƙi bashi. Shi kuma duk wannan cika umarnin Shehu Tijjani ne da zai faru. Sai ɗan ɗan Sarki Suleiman ɗin ga sai ya rubuta takarda zuwa ga babanai, lokacin bai cikin Fas, yana Marakish. Sai ya ce mai 'ya'yan Shehu Tijjani za su ba aina, za su ba Fas, in sun ba Fas wa za mu ba Darul Miraya, gidan Shehu Tijjani? Sai shi Sarki Suleiman sai ya rubuto cewa idan 'ya'yan Shehu Tijjani sun bar Fas, a duba cikin almajiran Shehu Tijjani wanda aka ga ya dace a ba shi Darul Miraya. To ran Idi ne, ranar Idin nan shi kuma sai ɗan ɗan Sarki Suleiman ɗin da sai ya zo ce shi sarki ya aiko ya ce 'ya'yan Shehu Tijjani su tashi. To su kuma da suka ji an ce su tashi, sai ransu ya ɓaci, sai suka ce bari su je su tone Shehu Tijjani. Suka je da daddare suka ɗauko Maulan Shehu Tijjani suka kawo ɗakin su, sun ka ajiye suna jiran dare ya yi su ɗauki Shehu Tijjani su yi aina ma da shi. Su kuma waliyan Fas sai suka fara jin wani ƙamshi wanda ba su taɓa ji ba. Wannan ya samu wannan ce wai ka ji irin wanda ƙamshi? Sai wannan ya ce kai, wannan ƙamshi ba na duniya ba ne. Sai wani sharifi ana ce mai Sharif Musa bin Azus sai ya ce a je a duba raunin Shehu Tijjani a gani. Ko da aka je aka ga ba Shehu Tijjani, sai suka ce lalle 'ya'yan Shehu Tijjani ne ko za su kai da Shehu Tijjani. Kaga Shehu Tijjani ya ce ɗan ɗariƙa ne bai ruɓe a cikin kabari, kaga tun nan ya tabbata. To bayan wata 6 bayan an ɗauko Shehu Tijjani, rikici ya yi tsanani. Daga ƙarshe akwai malamin 'ya'yan Shehu Tijjani na Ƙur'ani wanda ake ce mai Sharif Muhammadu Harushi. Sai shi wannan sai dai Musa ya zo ya same shi, ya yi ta bin shi sai da ya faɗa mai inda suka aji Shehu Tijjani. Don haka ana cikin haka Kuma Shehu Tijjani dama ya taɓa cewa in ya rasu ba wanda zai mai sallah sai Sayyidi Muhammadu Gali. Shi kuma zan da Shehu Tijjani ya rasu bai na yana Iraki. Kaga shi ma nan sahabban Shehu Tijjani to sun san Shehu Tijjani da ya magana sai ya tabbata. To yau gashi ya ce ba mai mai sallah sai Sayyidi Muhammadu Gali, kuma ya rasu bai nan. Akwai wani Sayyidi Muhammadu bin Ibrahim Dakari, sai ya zo yamma Shehu Tijjani sallah. To sai da aka yi wata 6 bayan an toro Shehu Tijjani, sai ga Sayyidi Muhammadu Gali ya dawo daga Iraki, yana zuwa yamman sallah, aka sake ɗauko shi aka dawo da shi makwancin shi mai albarka an kai shi. Kaga duk maganar da manar da annabi ya mai da abun da shi Shehu Tijjani ya faɗi babu wanda ba a gani a ƙasa. To shi yasa shi ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani saboda mahabbar da ya samu da kauniyar da ya samu, ko a halar Allah yana gaban manzon Allah. Domin a cikin kabari an bar kabari, in aka je wurin mahashar, abinda ake ce ma inuwa al'arshi, kamar yanzu ƙaramin misali da za a iya baka wanda za ka iya gane, inuwa al'arshin nan tana nufin kujera annabi wanda yake zaune da albarkar da yake jikin kujerar, domin duk wanda yake ya samu almar'u ma'aman ahabba shine zai zauna tare da manzon Allah. Dan nan aka ce ma inuwa al'arshi. To misalin da zaka iya aunawa, ka zo in ka taɓa shiga banki, idan ka shiga banki za ka ji ko ina AC. Ƙaramin misalin da za a baka, a ce irin 12 rana ka shiga banki ka ji wani irin sanyi, idan ka yi cikin bankin na za ka ji zahi. To ƙarancin misalin da za a iya baka ranar lahira, sanyin manzan Allah wanda za ka ji a tare da shi shine inuwar al'arshi. To ranar lahira duk ɗan ɗariƙa yana ƙarƙashin, yana wurin inuwar manzan Allah. To ya ka ji wannan? To balle daga nan kuma ya an ka tashi a kai ka can a ala ilmi na ina za ka yi maƙwabtaka da manzan Allah. To kaga in ba gobe Allah ba mu za mu yi? Ko yaushe na kan ce ɗan ɗariƙa har ya tsaya na kalle kallon wani muƙami, to bai ma san me ya kai, domin kai babu wani abun da ba a baka ba. Duk abun da ake ba ga halar Allah, zaman ka almajirin Shehu Tijjani ka samu. Cikin abun da an ka baka guda, idan ƙudurin zamani ya same shi, to shi ne yake kafa hujja da shi. Idan ƙudurin zamani ya samu wannan, shi yake kafa hujja da shi. Wannan Abu Yazid al-Bastami, Allah ƙara mai yarda, cikin waliyan da suka zo kafin Shehu Tijjani, wanda saboda zurfin shi da wilaya, shi ne wanda ya kai yana neman sai ya ga haƙiƙa Muhammadiyya, bai samu ba. Da ya zo gurin wani haske sai ya ga ƙonewa zai yi, sai shiru. Sai aka ce mai ai daga nan kafin ka kai haƙiƙa Muhammadiyya sai ka yanke hijabi 70,000. Amma sai ga na farkon gashi zai ƙone, sai aka ce mai sai dai ka yi haƙuri na a wurin zamanka. To kai almajirin Shehu Ibrahim an kai ka ka samo haƙiƙa Muhammadiyya, ka samu wannan albarkar. Sannan Abu Yazid al-Bastami shine wanda maza Allah sallallahu ce wanda ya san sunanka da sunan babanka zai shiga aljanna. Sunan shi Ɗaihuru, baban shi Isa, shine Ɗaihuru bin Isa. Kai ɗan ɗariƙa Shehu na baka da buƙatar sanin sunan Abu Yazid al-Bastami dan kawo can, domin kai ne wanda annabi ya ce ma shine mai yaƙutatul farida ke cewa wa naban nabiyyu anhu fi hammi sahabihi bidunyan wa ukhran wa su'alu wa sakarati. Annabi sallallahu ya ce mu Shehu Tijjani a sahabika a sahabi, fuqara'ika fuqara'i, talamizatika talamizati, ahbabika ahbabi. Kaga duk wannan garaɓasar ko guda ƙudurin zamani ya samu ya tsira. To kai ba a ce maka ƙuduri ba, sunanka almajirin Shehu Tijjani, ɗan faidin Shehu Ibrahim. Duk Allah ya baka wannan. Domin Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara mai yadda, duk abin da ya rage ga halar Allah wanda ake bayarwa, Shehu aka turo mashi, tunda shi ne halifan Shehu Tijjani, shi ne mai gora ka cewa Allahu ya kallafa shi fa ya aminta da shi fil mulki wal malakuti wa aka ja da shi ya manzon mu ya sa liwa'ul hamdi fi yadihi, yau wanda ya bi shi duk shi ya bi dan kujiya.
Shehu Mutijani ya ƙaddama shi cikin dukkan lamura, ya sanya sirrinsa don hannunsa karkakiya. To mu in ba gode Allah ba, muna da sauran wani abu? To a ce sai dai mu ta godiya Allah da Allah ya ba mu Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kuma ƙarin godiya bisa godiya da Allah ya sa shehananmu suka je suka ebo madadi cikin sabiqunal awwaluna, suka zo suka kawo mana muna nan zaune. Shi yasa duk wanda a ɗan wannan hadara, shi maganan diwani ko Qur'ani gare magana ta ƙare. Kullum ga sunan, hatta waɗanda ɗiyan wannan hadara sun haddace diwanin gaba. To ba dole ka samu soyayya annabi ba? Tun ba ka ji wani ya ka cewa su diwani na rikita su, saboda shi diwani ko baka je wurin malami ya fassara man shi ba, kullum kana karanta shi, wallahi sai ka san fassara ta. Ko baka je gurin malami ba, saboda shauƙin ka da ka tafiya cikin diwani, to a hankali sai ka ga kana fahimtar mai shehu ma nufi. Domin wani karama ne, Ƙur'ani ya fi kowane littafi a duniya, amma idan ka ɗauko diwani kana zai kai ka zuwa sanin Ƙur'ani, ya kai ka zuwa sanin duk wani luga. Malami na ka ce ne har ya gama digiri, shi bai taɓa jin wata kalma da aka waɗi wanda bai ji ta cikin diwani. Kuma nan ya yi diwani gurin Maulan Shehu, bai taɓa jin wata kalma har ya gama karatu wanda za a ci yau gata da ya duba ta saboda ya haddace diwani, to zai ji inda shehu ka faɗin wannan kalmar, sai ya gano larabcin yadda zai haɗa shi. Sannan idan ka dubi duk diwani, shehu radiyallahu anhu aya ya bi da hadisi su ne ya faɗi, domin duk ƙur'ani ɗabi'un annabi, duk ƙur'ani girman annabi yakan nuna. To haka nan duk hadisi in ka bi shi da ƙarshe a ce me hadisin ya koyar, girman manzo Allah. To Maulana Shehu Ibrahim shi zaka je yana ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahabu ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayuhsabu. Shehu na cewa ku shaida wallahi ina son manzon Allah. Yace kuma ina ƙin wuta, ina ƙin wuta kamar yanda wa abgadu kufrana, ina ƙin kafirci kamar yadda nake ƙin wuta. Sai shehu ya ce na yi son annabi akan baba mahaifana da 'ya'yana, na fi son annabi akan rayuwata, ba ma ta dukiyata na kai ba wanda za a min hisabi da ita. Idan ka zo Qur'ani za ka ɗauko qulin kana aba'ukum wa abna'ukum wa ihwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iktaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Kaga wannan aya shehu kawai. Sannan wannan wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina, zaka ji shehu na cewa wa hal yata'atta hubbu ghairi Muhammadin, ko son wani annabi na yiwa? Sai shehu ya ce fa hubbu siwal mahi, son wani annabi al'amayatu wal fisqu, makanta ne da fasikanci. Kaga wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina ko? To idan ka fara ambaton Allah ka bari, kana zikiri kana salati ka bari, sunan ka makaho. Man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuru yawmal qiyamati a'ama. To Maulan Shehu sai ce maka duk son wanda ba annabi ba fasikanci ne da makanta, in ba son iyalan gidan annabi da sahabbai da malaman fiqhu da malaman sufanci. Shine zaka ji ce siwa hubbi alil Mustafa wa sahabihi wa man kana siddiqan mata hasa hasal haqqu, cewa sai sun iyalan gidan annabi da sahabbai da mai gaskiya ko yaushe aka gaira faɗin gaskiya. Domin wani hadisi na annabi yana cewa Allah ka sa min son ka da son wanda in na so shi zai ƙara ni cikin son ka. Ashe duk son shehu nan ga da muka yi yana ƙara mu son manzo Allah, ya kai mu son Allah. To sai shehu ya kawo malaman mazhaba dan kada duk sufancin ka ce ba ruwanka da fiqihu. Fiqihu haƙiƙanin fiqihu haƙiƙanin sufanci ne. Shehu na fa Maliku wannan Umanu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahum azlamal ufku. Domin in ba dan su ba da duk kowa zama jahili.
Ba fiƙihu. To sannan sai shehu ka cewa kazaka Abul Abbasi Ahmadu Sayyidi, kazaka Junaidu Salikul Ailamul Khirqu. Kaga sai ka Maulana Shehu Tijjani, ka Imamu Junaidu wanda ake ce ma Sultanul Auliya. To za mu ji Maulan Shehu radiyallahu anhu yana fassara jiki ne gaba ɗaya ɗai ɗai ɗai, yana cewa ya ba mu annabi jikin shi ɗai ɗai ɗai, yana lahur ra'asu minni wal muhayya wa kalkali wa batni wa rijli wal fu'adu wa ma huna wa salifati aw kahili summa janibi fa kulli li khairil khalqi barhal mudahina wal ahluna wal auladu wasabu summa ma hawa amuli mulkan wa ma kana dajina tasattartu an dahari bi daha Muhammadin wa man kana lil mukhtari man fakka amina. Shehu zaka ji na faɗin kai ne ya ba mu annabi, fuska ta ya ba mu annabi, ƙirji ne ya ba mu annabi, ciki ne ya ba mu annabi, hannaye ne da cinyoyi ne ya ba mu annabi, ƙafafu ne ya ba mu annabi. Ya ce kai dukka ne na annabi, abin da ya mallaka na ɗaya da sahabbai duk shehu ya ba da mu gabaki ɗaya. Ya ce kai hatta dabbobin gida, hatta irin ƴan ƙaramar dabban nan da bata isa zuwa kiwo ba, ita aka ce ma addajin. To shehu ya ce ya ba da ita duk zuwa ga annabi. Ya ce ya suturta rayuwar shi zuwa ga manzon Allah. Ya ce wanda kuma ya suturce ma rayuwar shi cikin annabi, ya ce har abada na amintacce. Shi yasa wata rana shehu ya je ziyarar manzon Allah umra. Bayan ya dawo ziyarar annabi daga umra, sai aka ga kullum shehu kuka yake har kwana 3 shehu bai bar kuka ba. Aka rasa yadda za a yi, shehu kullum kuka. Aka zo gurin Sayyidi Alzizi, aka ce shehu yau kwana 3 kuka. Sai aka zo aka ce to yanzu me shawara? Sayyidi Alzizi ya ce yana ganin ziyarar nan da yau bata isa ba, a sake komawa Madina. Kwana 3 da dawowa aka sake biza aka koma ziyarar annabi. Shi wanda ka tsaron Kaba, saboda shehu ya burge shi, an je kwana 3 yadda an je Madina an sake dawowa. Ya ce ya aka ce ai shehu ruɗiya dole sai da aka sake. Sai shehu ya ce, sai mai tsaron Kaba ya ce a buɗe ma cikin Kaba shehu ya shiga gaba ɗaya. Da ya shiga shine zaka je yana tun shi kaɗai ne, zaka je yana zamani wa umri lam aral baita khaliya halali wa yawmi baitu da'a musafiya wa kuntu idza ma ji'tu laylata barqa'at kama qalahu man kana qablu mu'aniya wa ma rabani hadha sufur li'annani arahu qabulan haythu aqbaltu da'iya. Shehu ke cewa tun da yake zamani ne da rayuwa ta yi bai taɓa ganin cikin Kaba ba kowa ba, amma yau gashi shi kadai cikin Kaba. Yace amma wanda zaman shi shi kadai ba komai bane face yana ganin da ya ce Allah ya yi kawai. Sai ya zauna ya dinga yabon annabi cikin Kaba shi kadai. To idan muka duba mu yanzu ga soyayyen mun karanta, amma muna ɗabbaka soyayyar annabi cikin zuciyarmu. Ga soyayyar mun yi, amma shin muna yin ta? Wata rana da Talawi Allah ƙara mai yadda yake ban wani labari, ya ce ai sanadiyan Senegal ta ƙara buɗewa wurin noma, su shehun ƙaya Allah ƙara musu yadda, su shehu mai gora, su shehu Abul Fatih suka je Senegal. Da suka je sai suka samu yunwa ya yawa saboda ba abinci. Sai suka ce yanzu abin da ya kamata su dawo gurin Shehu Atiku su haɗa mai halin da Senegal ke ciki. Lokacin yawa. To shikenan da suka je sai Shehu Atiku ya ce ku sai fartanya 600 ku koma Senegal, ku ce shehu ya ba ku guri ku mai noma. Kuma suka yi haka nan. Shehu ya ƙara ba su, ya an ka ba su guri mai yawa, suka shuka gyaɗa ko auduga cikin ruwan biyu. Wannan shehu ya ƙara tunatar da ni. To da suka shuka wannan, bayan lokaci suka kwashe, Aka sayar mu da gwamnati, an ci ko akwati da kuɗi dam, ana kawo gaban shehu na karatun Qur'ani. Sai dai Ali Sisi zo wurin kunnen shehu ya ce ga noman shehanan Najeriya, ma'ana su shehun kaya. Shehu ya ce barakallahu fiku. Yana cikin karatu ya ci gaba da karatu, sai ga wani ya zo yana yaban Shehu Abdullahi mahaifin shehu. Shehu ya buɗe akwatin ebo kuɗi ya bashi. Ya ci gaba da karatu kenan, sai ga wani ya zo yana yaban Shehu Tijjani. Shehu ya tashi ya ƙara buɗe akwatin ya ebo kuɗin ya bashi. Kan kamar ce zuwa sun kawo ne dan a so abinci ko? Ana nan sai ga wani ya zo yana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya tashi ya ce a riƙa mai akwatin ya dangana. To ya kaka ganin mu yanzu da duk ɗabi'unmu yanda muke yi ga gaɓoɓi, da haka nan muke yi har cikin zuciyarmu, da yanzu Allah ya gyara mana Najeriya. Da haka yana da kyau mu ƙara gyara soyayyar nan ta zama har cikin zuciya, mu baƙin junanmu, mu bar gaba. Ɗan ɗariƙa ce kana gaba da wani, kai lokacin ba cikakken ɗan ɗariƙa kake ba, balle ka sa hannunka wurin halaka wani ko a musguna ma wani ko a ɓata ma wani hanyar cin abinci ne. Duk wanda shi babban bala'i. Shi yasa Shehu Ibrahim cikin wasiyar da ya ban ɗaya ne ya ce kar ku yarda hannunku ya shiga cikin cin amanar wani. To don haka yana da kyau mu yi ƙoƙari mu zamo almajiran shehun kai na gaskiya na hakika. Allah ya ba mu nasarori, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ƙara mu halifa lafiya, sauran manyan shehananmu da suke wani wuri Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya sa mu sadu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zama da an kai, Allah dukkan abin da an kai na albarkoki Allah ka cika mana shi alfarmar soyayyar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bala'o'an da ya dame mu Allah ka yaye mana ba dan halin mu ba. Allah mun tuba, Allah ba dan halin mu ba, dan manzon Allah. Allah ka yaye mana wannan bala'o'a gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka.
Saboda haka dukkan bukatoci a shigar da su da mazalika.
Kamar da aka sani da wato ana addu'o'i da yawa a ƙasa a yi ƙasa a yi. Ina so mutane su sani cewa ba lallai yawan addu'a nan a ce kowa sai ya yi ba don yin buƙata take ba. Sirrin bukatan biyan bukatan nan ga albarkar wannan taron namu. Wannan sirrin biyan buƙata ne. Don haka sai jama'a su yi haƙuri ko kuma an ɗansa wato doka game da wannan an dakatar da ma'ana wato a kowace ne muka yi wannan zama ba za mu samu muku ba waɗanda sun addu'a gobe ya isa. Da haka kar mutum ya ga cewa su bana ba a sashi addu'a ba, kar ka ɗauki addu'a ne wani girma, ba wani abin girma ba ne. Illa dai kurum albarkar taron nan shi ne kamar da Allah ya ce aljama'atu rahmatu. To kuma da yawa za ka ga kusan mu ne muke yin wannan al'ada da kowa ya yi addu'a, kowa ya addu'a. In ka bar nan ba inda za ka samu haka. Za iya kan ko ɗaura aure ne wannan shugaban ya gama ɗaura aure an gama. Saboda haka kan kar waɗansu su ga cewa ba a sa su yi addu'a kamar da aka saba. To an dubi maslaha ne, ni na dubi maslaha ne, manzo Allah ya ce yassiru wala tu'assiru. Yassiru wala tu'assiru. To kaga ana wahalar da mutane an kwana an yi komi, to kuma a tuna da ana ɓata lokaci. Kaga wannan hadisi na annabi kenan an bashi yassiru wala tu'assiru. Ku sauƙaƙe ma jama'a. Haka annabi ce ku sauƙaƙe ma al'umma kar ku tsananta musu. Sannan kuma bashiru wala tunfiru, ku dinga faranta ran al'umma kar ku kore musu. Saboda haka ne kun ji dalili da haka sai a haƙuri kuma insha Allah wani daga yau kowane lokaci da addu'a suna duk dai an rage waɗannan abubuwa, an dai mai da su guda uku dan mutane kowa ya tafi wurin harkokinsa. Alhamdulillah muna fata Allah ya karɓo mana, Allah ya karɓo mana zaman jiya da na yanzu, Allah ya biya bukatun mu alkhairi, abubuwan da muka aka nema Allah ya mana albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka wannan zama da shi, Allah ya sa komai ya zama Allah ya Kuma domin samu buƙata, kuma samu zaman lafiya da alkhairai da komai. Allah ya sa abubuwan nan ya ɗauke su da ikonsa, da shi da iko kuma sun zai kuma fadari da albarka a nan sallallahu alaihi. Fatiha da salatul fatiha.
Fatiha da salatul fatihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya gida gida lafiya. A muna ƙara godiya ga MJDC waɗanda muka tare da su a shirya wannan taro kai tsaye, wanda kuma MD nashi ne muke tare da shi kai tsaye saboda muhimmancin wannan taro da wannan gida ba yara ya turo a shi ba. Muna godiya, Allah ya saka musu alkhairi.